Cikin yanayin da a fuska da zuci muke yin kwalla. Yaushe ido zai ganka Abu Shuhada umata nasarullah.
وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى آله الطيبين الطاهرين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا جميعا له فداء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, muna maraba da kowa da kowa bisa halartar wannan jalsa na zikira na shahidan wannan yanki namu na Bauchi na wannan shekara. Sa'annan kuma muna ƙara jajanta wa dukkanmu baki ɗaya bisa wayannan gwaraza namu waɗanda suka sami kaiwa zuwa ga wannan matsayi. A lokaci guda kuma muna roƙon Allah Ta'ala, duk da mun ce muna taya juna jajantawa, amma har wa yau matsayi ne wanda yake kowanne mu shi ma yake burin kaiwa. Saboda haka muna buri tare da roƙon Allah Madaukakin Sarki na kaiwa irin wannan matsayin da suka kai. Shi al'amari na shahada ko kadiya ta shahada, kadiya ce wanda take sanadiyanta ne addini ke rayuwa, addini ke wanzuwa. Idan akwai ruhi na shahada da fikira ta shahada tare da jama'a, tare da al'umma, to insha Allah addini yana nan raye ila yawmil qiyama. Idan aka rasa ruhi na shahada tare da al'umma, to ko da mutane suna sallah, suna ba da zakka, to kana iya bugun ƙirji ka ce babu addini rayayye tare da su. Wanda yake wannan kamar shine halin da al'ummominmu da ma kusan duka sauran al'umma musulmi a ƙasashen musulmi suke ci. Na'am, ga musulmi fululu iya ganinka, masu shaidawa da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, masu salloli biyar a wuni, masu azumin watan Ramadana, masu azumtar watan Ramadana, masu zuwa aikin hajji, kamar yadda tuni ma wasu sun fara kama hanya a wannan shekara da makamantansu. Amma da abin ka yi bincike ne a wayannan wurare ka ce, to ko zan sami ganin musuluncin nan a rayensa, ko ina zan je in ga musulunci a raye? To in akwai wurin da za a nuna maka, bai fi wuri kwara ɗaya tilo ba. Wannan wuri shi ne Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Me yasa? Saboda a wayannan ƙarnoni da muke ciki, to wannan wuri shine wuri kwara ɗaya tilo wanda al'ummarsu ko jagororinsu na addini suka tashi suka kiraye su, suka kuma jagorance su, wato kenan wajen ba da tunaninsu domin dawo da rayayyen addini. Har kwanakin baya can na ga wani marubuci daga yammacin duniya, wanda ya rubutu haka, yake cewa da Turanci, yake cewa, "The only practical religion today in the world is Shiism." Ya ce rayayyen musulunci kawai yau a duniya to shine Shi'anci.
Kuma na san yana magana ne, yana referring abin nan Iran da juyin juya halin musulunci da aka yi ne a Iran. To ba wani abu ya ba ma Iran wannan matsayi ba face raya kadiya ta shahada. Imam Khomeini ya tashi, ko ka ce ya rayu, bi ma'ana tun yana ɗan shekara 22 ya fara fafatawa, wato kenan da azzalumai, da kuma kira zuwa ga musulmi akan cewa su zo su sadaukar da rayukansu domin su tsira da mutuncinsu, domin su dawo da addininsu, wanda kuma su a wurinsu suna da wato kenan abin da ake kira mashaya, abin da ake kiransa da source of inspiration da Turanci. Wato akwai abin da yake abin nan, abin da zukatansu suka gina. Akwai ruwaya daga Manzo mai tsira da aminci wanda ke cewa: "Walau kana al-imanu bi Thurayya la yanalahu rijalun min abna'il Furs." Da za a ce imani zai tashi daga duniyar nan ya koma duniyar wata, to da wasu mazaje daga ƙasan Farisa sun je wannan duniyar wata, sun ɗauko imani da sun dawo da shi wannan duniya tamu. To an ce wannan ya zamo abin da ake kira tushe na zaburantarwa wa al'umman Farisa, wanda ke kenan shi wannan bawa Imam Khomeini ya zama na kenan ya jagoranci wato kenan wannan yunkuri, har ya zama na Allah Ta'ala ya haƙaƙar ya kuma tabbatar da kafuwan daular musulunci tilo ɗaya tak a doron ƙasa, wanda yake a ta duniya suna yau suna sukan fito su ce duk faɗin duniya babu inda ake tafiyar da rayuwa irin ta musulunci ko hukunce-hukunce irin ta musulunci 100% in ba Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma in sun ga dama daga ba su ce kash, sai dai matsalar su guda ɗaya ce, su Shi'a ne. To san kuma wannan Shi'a ɗin shi an ce shi ne ya zama wato kenan al'amari mai zaburantarwa, abin da ya riƙa zaburantar da su ko ya zaburantar da su zuwa ga abin da suka abin tsoro a kai ba ko suka samu kawukansu a kai. To abin da ke faruwa a nan ƙasan kana iya cewa abin nan ɗori ne a kan abin da aka shaida a Farisa a ƙarni na 20. Da ke shi a kidaya aka ce abin da ya faru a Iran ya faru a 1978. To idan aka riga aka wuce wannan 10 to in za a kidaya ne akan ce karni na kaza. Misalin ana 19 wani abu, sai a ce to karni na 20. In ana karni na 20 da wani abu, yanzu kamar da muke karni na 2023, to yanzu muna cewa ana karni na 21 ne. Saboda haka abubuwan da suka faru a wancan lokaci shi ne a karni na 20 kenan. To wani abu ne wanda ya zama wato kamar zaburantarwa su kuma ka wato kenan sauran al'ummar musulmi na duniya, wanda ya kuma ba su fata cewa to ashe ne addinin nan ba kawai abin da muke karanta a tarihi ba ne, ba aka kai ta tarihi ba ne, ana ma iya wato kenan aiwatar da shi ya zama da kenan ya haƙaƙu. Alhamdulillah, kamar wannan al'umma, masana suna cewa idan akwai ma wasu al'umma kafin samun Jamhuriyar Musulunci ta Iran, idan akwai wata al'umma da tarihin ta yake kusa da wato kenan faɗi tashi na musulunci, to babu kamar al'ummar Najeriya ko ka arewacin Najeriya, saboda ita ta shaida ba da jimawa ba, dudu dudu shekaru 100 da 'yan kai da suka wuce ba, akwai wato shimfiɗa na musulunci ko na nizamin musulunci a wannan ƙasar, wanda yake kenan faɗi tashi ko gwagwarmaya ta Shehu Ɗan Fodiyo ta samar da shi. To kaga wala Allah wannan na daga cikin tunani, na daga cikin nazari da ya sa su yammacin duniya suka ba da wato kenan muhimmanci da kula da sa ido sosai ga gwagwarmaya wanda Maulana Ibrahim El-Zakzaky ke jagoranta.
Domin suna ganin, kamar yadda jiya nake faɗa a wurin taron mawaƙa, cewa suna ganin jiya ɗin nan suka kashe maciji, yau kuma suke fahimtar cewa ashe sun kashe shi ne ba su sare kansa ba. Ko kuma suna ganin kamar jiya ɗin nan suka raka baƙo, ashe baƙon da aka raka yana bayan gari. Ai Shehu Ɗan Fodiyo ya jaddada addini a wannan nahiya kamar shekaru 200 da 'yan kai da suka wuce. Bayan da aka samu shekaru 100 cur addini na iko da wannan wato al'umma da kuma makwabta, makusanta ko mu abin makwabta irin su gefen Nijar ko Nijar duk cikanta da gefen Chadi, Kamaru da makamantansu. To sai zamana bayan shekaru 100 da 'yan kai ɗin nan, sai zamana Bature shi kuma a lokacin ne yake ɗagowa, saboda haka ya riƙa shiga ƙasashen musulmi yana yin ta'addanci irin nasa na ƙoƙarin wato kenan kawar da dukkan wani abu wanda yake da tasiri ko gurbi na musulunci, ya maye shi da nizami irin nasa, wanda yake abin da ya yi zuwa yau, to kamar kana iya cewa kamar shekaru 110 haka misali. To ya ɗauka shi kenan ya yi jana'izar musulunci a nan, sai zamana ashe baƙon da aka raka yana nan a bayan gari, ko an kashe maciji da ba a sare kan ba. Ta yaya ya fahimci wannan? Yayin da wannan bawan Allah Maulana Ibrahim Zakzaky ya bayyana, sai zama kenan abin da ya zo yake gaya wa mutane, sai suka ga kamar wato wani labari ne wanda yake daga sama yake sauka. Wato abin da su malam suka zo da shi ya zamo baƙo wa mutane ƙwarai da gaske, amma kuma sun iya fahimtar cewa lallai abin da ake faɗan nan gaskiya ne, sai dai kawai akwai wahalhalu ne a cikinsa. Kamar yadda su malami suke ambatawa cikin jawabansu cewa lokacin da aka yi muzaharar musulunci kawai, to da aka zo kitsa muzahara a ƙofar Sarkin Zazzau, wani dattijo ya zo ya saurari jawaban da su malam suka yi, sai ya koma gefe ya samu wani daga cikin mahalarta yake ce masa, abin da wayannan mutane suke faɗa gaskiya ne. Yace sai dai akwai wahala. Yace akwai wahala. In suka ce za su tsayu da wannan aiki, to za su gamu da wahalhalun da ba su taɓa tunani ba. Hatta mu a nan muke da wani, akwai lokacin marigayi limamin Bauchi, Baban Inna, mahaifin liman na yanzu. Wannan bawan Allah har kwanan gobe muna masa kyakkyawan shaida, hatta a gadonsa na asibiti, hatta cikawansa ya cika da jinjina da kuma ƙara wato jaddada wato kenan bai'arsa ga wannan tafiya, tare da ƙarfafan 'yan uwa cewa kar ku yi ƙasa a gwiwa, abin da kuke kai ɗin nan daidai ne, amma akwai wahala tattare da shi. To duk wahalhalu da ka dunkule su wuri guda, ana magana ne kan batun shahada. Idan aka samu aka tsallake wannan, to shi kenan an gama komai, kuma addini ya tabbatu an gama. Shahada shi ne nasarar addini, shahada shi ne farfaɗon addini, shahada shi ne martaban addini. Kamar yadda na shimfiɗa tun farko, idan al'umma ta yadda cewa za ta iya ba da ran sashenta, domin ba duka mutane ne za su tafi ba, kaɗan ne, kaɗan ne ma wani abin da za ka yi kiransa negligible percentage, wani ɗan adadi wanda bayi da wato kenan wani kima a cikin adadin jama'an da ake da su, amma da a yadda za a ba da, to yanzu za ka ga addini ya yanzu. Amma kuma in aka rasa mai ba da wannan ko masu ba da wannan, to yanzu za ka ga duk kuma al'ummar yanzu za ka same ta cikin wato kenan teku na kaskanci da wulakanci da musgunawa da tozartawa da komai da komai. Al'ummar ƙasar nan za ta iya ba da shaida kan wannan, musamman a cikin wayannan 'yan shekaru da ba su wuce 10 ba, wanda ta samu kanta a ciki, ko kuma ka ce daga hawan Buhari zuwa yanzu. Wasu abubuwan da suka riƙa faruwa a ƙasar nan, inda an ce ma, an gaya ma al'umma cewa Za su faru kafin faruwarsu ba wanda zai yarda. Ba ana nufin 'ya'yan harka almajiran Maulana Ibrahim Zakzaky ba, su al'ummar gari ba za su taɓa yadda. Amma tun da su makiyansu sun karance su, sun ga lallai duk abin da za a yi musu babu wanda zai iya buɗan baki ya ce ba a isa a yi ba, saboda haka suke ta musu abin da suke musu. In fact ma idan ka ce abin da aka yi ma al'ummar nan ba makiya ba su mai musu komai ba, baka yi abin nan ba, zarwabiya ba. Don Allah kaɗai ya san ina aka dosa ko ina za a ci. Saboda mene? Saboda waɗanda suke su ne karnukan farautar wayannan makiya ko su ne yara kyankyasan wayannan makiya, to wasu ne kuma al'umman ta yadda su a matsayin shugabanni. Saboda haka su ake ba su kwangilan rusa al'umma ɗin baki ɗaya, wargaza haɗin kanta, lalata zamantakewanta, rasa wato fata ga siyasanta, mamaya a kan tattalin arzikinta. Duk wannan na daga cikin manufofi na su makiya. Sannu a hankali suna ta ƙoƙarin haƙaƙar da wannan ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Wani lokaci cikin zartukan su malam, ba ma wani lokaci ba ne ba, haka lokacin da aka kai aka je aka kira mu ziyara wajen bayan azumin bara kenan, ba na bana ba, wanda har su malam suka mana ta goma shi da rawanin nan. Malam ya wata magana yake cewa al'umma nan ana yakanta ko ta ina, amma bil asaf, abin takaici daban abin da shine bata ma san ana yakanta ba, ballantana ma ta tashi ko ta yi tunanin tashi ta ce ba haka ba. Na'am, tashi zai yi wuya, amma dai wata ma samu tunani, ta ma samu fahimtar cewa yakar da ake yi ya gagara. Ya ce idan ka ɗauki al'umman arewacin ƙasar nan, in abin ka yi magana kan abin da rayuwarsu da ba kai ne, ya ce abubuwa guda uku. Ya ce noma, kiwo, kasuwanci. Noma, kiwo, kasuwanci. Ya ce abin da rayuwar al'umman abin da nahiyar na ya kenan a kai. Ya ce to ka gaya min dukan wayannan uku, wanne ne yanzu wanda ba a yi rugurugu da shi ba? Idan kana maganar noma, to idan ka ɗauki abu da ka koma jihohin arewa maso yammaci ɗin nan, wanda ka ɗauko tun daga kamar Zamfara, ka yi Kaduna, ka shiga ka yi ta jihar Naija, ɗan wannan yanki da na'am ana iya abin nan ɗan su abin nan Kano da wurare mu kamar wannan. Amma a ce noma wanda za a yi shi a bisa kima na kasuwanci, ba noman a ci abinci ba, sai ka je wancan yanki don za ga mutum ya noma masara buhu 500,000 misali. To amma sannu a hankali yanzu ka je ka bincika ka ga wane ke iya yin wannan yanzu. Yanzu ya kai ga kama je mai bare ma ya je gona zai yi noma, to yanzu za a zo a harbe shi ko kuma a ɗauke shi a matsayin abin kidnapping, an kidnapping ɗinsa. Bar manoman da aka tattashe su daga gonakansu ko daga garuruwansu ma, je yankin Zamfara, Sokoto, Katsina, waɗanda aka tashe su aka raba su da gonakan, tun ana musu hila cewa to za ku zo ku yi shuka, ku yi noma, amma za ku ba da kaza, in kun zo girbi za ku ba da kaza. To ƙarshe kan tasan su gaba ɗaya aka yi. Balantana ko batun makiyaya ko masu dabbobi, Fulani kenan. A lokacin da su ma da suke faɗa shi ne ya ce to wanda Allah abin da hankali ko hankulan mutane bai kai gare shi ba shi ne batun kasuwancin nan. Ya ce to abin da ake ma 'yan kasuwa shi ne yanzu ana ƙoƙarin karya su ne ta hanyar wato kenan ƙona dukkan kayayyaki da suke da shi a store su, a kasuwannin su ko a shaguna kasuwannin su. Wanda yake dama shi ɗan kasuwa kaya shi ne jarinsa, duk kuɗin da yake da shi to zai shiga, zai je wani sari ya saro kaya ya zo ya maka a shago, wani ma kuɗin ma a shagon yake. Ya ce bine bine za ka je kasuwa kaza an banka mata wuta, kasuwa kaza an banka mata wuta, kasuwa kaza an banka mata wuta. Ya ce kuna zamani kawai haka gobara take ta tashi? Me yasa can baya babu irin wayannan gobara ɗin? Can baya ka ji gobara a wata jiha ko wata kasuwa a wani gari, to sai ka kusan shekara kafin kuma ka sake jin a wani gari. Amma yanzu kullum abin ya zama rampant.
Ya ce to tunda sun kai wani miƙdari wurin karya noma, tattalin arziki ta gefen noma, sun kai wani miƙdari wurin karya tattalin arziki ta gefen dabbobi, tun da yanzu hatta gyambun nan sun kai wurin, wato kenan raba mutane abin nan, Fulani da dabbobinsu. To yanzu waɗanda suka ɗan rage a kasuwa, to su ma bari a karya wannan. Saboda da sun san babu wanda zai fito ya ce ba haka ba. To sa'an nan kuma masu da'awar addini, to wannan kuma nasu shi ya fi kowanne girma, nasu laifin shi ya fi kowanne girma. Wa'inda ana so a karya suna maida su bayi. Yanzu sai abin da yammaci suka faɗa, sai abin da yammaci suke so. Abin da suke so shine yanzu duk ku zama bayinsu. Ta yadda yake za a ƙera abu ne a ƙasar waje, Germany ko America ko China ko wani wuri, amma ba wai batun ma a zo a baku abin nan ku je ku sara ku zo ƙasar ku ba ne, a'a, su waɗanda suka ƙera wani abin ƙasar naku za su zo su shimfiɗa tabarma irin wannan su zuba kayan suna sayarwa, ba wholesale ba, retail. Yadda za ka sai da guda ɗaya ka yi riba, to haka suke saida. To sai ya zamana yanzu su masu ko mai ƙoƙarin ganar da mutane ko ankarar da mutane, to yanzu wannan shi ya fi kowa laifi. Wannan shi ne laifin su malam a wurin yammacin duniya, saboda yanzu suna ƙoƙarin ankarar da mutane cewa to su farka su tashi, in ba haka ba masalih nasu duniya da lahira na cikin haɗari. Kuma za su iya kare wannan masalih nasu ne kawai ta hanyar ba da rayukansu, su ce su addininsu suke so, nizami na adalci irin na addinin su suke so. Yace insha ma Allah idan al'umma suka tashi suka yi wannan, to ba da ɗan lokaci kankani martabarsu na addini zai dawo musu, martabarsu na 'yan adamtaka zai dawo musu, martabarsu da komai da komai nasu zai dawo musu. Saboda haka waɗanda suka amsa 'yan kaɗan daga cikinsu, suna almajiransa kenan, sai ya zama suna biyan wannan farashi ne. Duk wayannan abin da 'ya'ya da kannenmu da sauran da muke ganin su a nan, farashin amsa kiran malam ne suke biya, ko farashin neman maslaha na duniya da lahira suke biya, ko suka biya, tunda su sun riga sun biya, shi sa suka samu kawukansu a matsayin shahidai. Da abin da muke buƙata shine ƙarin ninkin ba ninkin wayannan. Akwai kamiyan da shi Allah ta'ala wala da yake jira a kai, wanda aka kai wannan adadi din, to shi mai yakan ku yana so ko baya so, da kafansa zai gudu ya bar ƙasar ku, ya bar al'ummar ku. Abin da ya faru a Iran ne kenan a lokaci. Muna gani yadda mutane bayan ficewar Amerika da kayayyakinta, muna gani yadda Shah wanda ya zama shi ne abin nan, shugaban ƙasan kuma ɗan lele na ƙarshe a wurin Amerika, za ce dukkan shugabannin ƙasashen Middle East a lokacin babu shalele, babu ɗan lele, ɗan gaban goshi na Amerika kamar Shah. Amma sai gashi da matansa ya riƙe hannunta yana kuka yana share hawaye suna barin ƙasar. Saboda me? Saboda yanzu an samu wasu masu ruhi na kamala wanda suke fito suna cewa Amerika ta tsaya mana. Hatta kuskuren da Amerika ta yi na barin wasu mutane ta embassy, sai da ta biya wannan farashin. Saboda nan da nan zarata a lokacin ana cewa ɗaliban jami'a sai suka je suka yi garkuwa da abin Amerika wajen mutum 52 a lokacin a embassy na Amerika, wanda wannan sai da aka yi musanya da wasu abin nan kadarori na Amerika, na Iran da ke Amerika kafin aka mika musu wayannan. To mu sai muka rasa wannan a ƙasar nan. Kowa na son ya rayu lami lafiya, ya ga 'ya'yansa da jikokinsa da tattaɓa kunnensa da 'ya'yansa da kowane nasa. Sannan ya kama hanya ya tafi ya faɗi a gadonsa. To mutuwa dai sunanta mutuwa, kuma kullu nafsin za'iqatul maut. Kowace rai dai sai ta gamu da mutuwar nan. Illa iyaka lokacin haɗuwa da mutuwar ne ya sha bamban. Na wannan yau, na wannan gobe, na wannan jibi, na wannan gata. Amma dai hanya ce, masir ne na kowa da kowa, sai an yi wannan Abin nan, hanya ɗin kuma duk sai an tafi. To tun da lamarin ya zama haka, to a tafi da daraja da ɗaukaka mana kan a tafi bisa wulakanci. Ko ba haka ba? Yanzu da aka ki a mutu honorably, wato bisa ɗaukaka, ya hana yanzu a gamu da wulakanci? Wani irin wulakanci ne yanzu al'ummar nan ba ta gani? Kuma da mutum zai zurfafa tunani da kyau sai ya ga lallai fa wai al'ummar musulmi da ake musu haka. Yanzu da ake ta magana, misali, an hana shigo da shinkafa ta boda, an hana shigo da mota ta abun, an hana kaza, an hana kaza. Je ka Legas, ka je ka ga yadda shaguna suke cike da masu shinkafa na Caroline, ba doka a kai. Lagos ba Najeriya take ba? Lagos ba ƙarƙashin Buhari ba ne? Me yasa dokan ba ta isa can ba? Su ba da su ake ba. Su ko lokacin da Bature zo cin kasan nan bai sha wahala da su ba, saboda su dama ba su ma san inda rayuwa ta sa gaba ba, san duniya ba ma balantana lahira. Saboda haka ya zo ya mika musu nizaminsa, suka karɓa domin suna ma murna. Amma ya san abin da ya fuskanta a arewacin Najeriya. Najeriya nan cike take da kaburbura na kwamandojin abin nan Turawa. Ka je Hadeja, ka ga fafatawa da Sarki Hadeja Maji ya yi da Turawa. Akwai kaburbura na kwamandojin su a wurin. Ka je Burmi ka ga fafatawa da aka yi da abin nan, da Attahiru na ɗaya, na biyu ne, na biyu, na ɗaya ko na ɗaya. Akwai kaburbura na kwamandojin su Turawa a wurin, sukan zo duk shekara suna duba suna
gani. Raba mu da hanya mai kyau.
Saboda haka duk wani tunani ko wata fikira wanda zai dawo da abin da ya zo ba su wahala nan ba za su ɗauke Ba sa ɗaukar sa da sauƙi.
shi hanya mai kyau.
Wannan yasa kaga suke bin gidajenmu,
mu likita an sakin su dudan a raba mu da hanya mai kyau.
Abin nan, gine-ginenmu, komai da komai namu.
Sannan suka ɓoye Muhammadu Dudan su raba mu da hanya
Idan ba haka ba, hankali ba zai kama ba.
Kashe mu ta hanya mai kyau.
Hankali ba zai kama ba, abin da su Buhari da El-Rufai suka abin suka yi a ƙasar nan, suka yi mana ko suke ma ta yi mana.
su raba mu da
Yanzu suna nan suna kai. Tunda kusan a daidai yanzu kan kana maganar wakilan Yahuda a ƙasar nan, in ka sami Buhari ka sami El-Rufai, to koma gida kawai ka yi Hatta da gobe za su sauka bai hana su yin abin da suke yi, suna nan suna ta yi.
Mu raina wakilan.
Suna nan suna ta yi.
Da su samu mu raina wakilan harkar Kulawa mai kyau.
Sai irin abin da El-Rufai yake ta yi. Hatta residential buildings na mutane
Mana ba wani jagoranci dudan su raba mu da hanya.
Sun rusa, bayan rusa makarantun mu ne suna abin
Da an ka kashe mabiyansu na na Ta hanya mai kyau.
makarantun da muke da su ƙungiyoyi kenan. Makarantu ne
Da an ka kashe mabiyansu na na ga sun saki hanya mai kyau.
masu raya Na shahada. Saboda haka dole a rusa su.
Je mu je mu je Abba, kai ne ka saka mu a hanya mai kyau.
Kaduna nan sun rusa gidajen mutane, akwai
Kuma ba canji, abin da ka ce mi shi ne mai kyau.
Yana da gida mai kyau a abin a Kawo.
Ba za mu zubar da jinin kowa ba, a zub da jinin mu ta hanya mai kyau.
Yau da safe kuma gashi sun je sun rusa gidan Alhaji Ɗanladi,
Ba za mu zubar da jinin kowa ba, a zub da jinin
Warwas wannan ne Alhaji Ɗanladi sun rusa shi daga sama har ƙasa.
Mu yi tarbiyyar jama'ar mu su
Amma yau yana rusa gidan abu da gidan Alhaji Ɗanladi.
Mai kyau. Suna zagin mu, suna dukan mu, kiran su
To su al'umma sun ɗauka wannan
Suna zargin mu, suna dukan mu, kiran
amma wani El-Rufai zai kuma dawowa.
Mai kyau.
Buhari zai tafi gobe, wani Buhari zai kuma dawowa.
Muna
Saboda haka mafita ƙwara ɗaya shi ne nizamin da Bature ya zo da shi ƙasar nan, ko da rayukanmu za su ƙare mu ce ya isa haka. Wani shi ne kawai mafita.
Ture mu muna na.
Amma duk yau an canza shugaba wani ko an canza gwamna wani, wannan uwansu ɗaya ubansu ɗaya, babu wani canji. Kuma wani Allah kwangilan da aka bai ma wanda kwangilan da za a bai ma wanda za a zo ma ya fi na wanda aka ba wa baya abu na tsanani. Amma idan aka zo al'umman gaba ɗaya ta fito ta ce ta tare ta ce to nizami ne na wanda abin da Bature ya kawo ƙasar nan ba ma son sa. Ita al'umma ta saurari wannan bawan Allah. To nan ne tsiranta da kuɓutar ta yake. Amma duk sun ɗauka su kamar ana ta abin nan ne ma 'yan uwa haka.
Wanda kuma a wannan ma za ka ce 'yan uwa su ne ma ne zakka, su ne wanda ba taɓa su ba, batun kidnapping da abin da ɗin nan. Wannan bai ishe su aya ba? Idan da haƙƙin malam ne kawai a koran su ba al'umma ne baki ɗaya ba, ai da duk abin da za su yi zama kenan ya tsaya akan malam da almajiransa. Amma yanzu wannan kashe-kashe da ake yi da kone-kone da mene, ba duk al'umma ake mata ba? Sai mutum kuma zai dora hannu a kai, an masa kaza, masa kaza. To shahadan nan, ruhi na shahada shi ne abin da zai samar da al'umma nan, shi ne abin da ke kauda azzalumai a kowane wuri, a kowane zamani. Yau inda a ce ba mu sami wani wanda ya fito ya zama mana jagora a irin wannan tafiya ba, da sai mu ɗora hannu a kai mu yi ta kuka. Amma alhamdulillah, Allah ta'ala ya yanke hamzari ma al'ummar nan saboda ya tayar mata da wanda zai mata jagora. Kamar Bani Isra'ila ne da suka ce wa annabinsu ya roƙa musu Allah ya tayar musu da wani komanda wanda zai shige musu gaba su je su yaƙi Amalikawa. Annabinsu ya ce musu, ina jin tsoron kar in roƙi Allah sannan ya tayar muku da komanda, sannan ku zo ku ce bai cancanci ya zama komanda ba. Suka ce, ya za a yi haka ya faru, alhali kullum ana fidda mu daga cikin gidajenmu, ana kashe 'ya'yanmu, ana kidnapping ɗinmu? Maybe shi mutum Najeriya an gaya masa haka zai gane yanzu. Wa ma lana la nuqatilu fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa kaza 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 kaza. Shikenan sai gashi ko aka tayar musu da komanda. Wasu suka koma kuma suna, yanzu shi komanda kuma shi ne abin tuhuma. Yanzu kai ɗin nan kai ne komanda? Ko miliyan 1 ma baka da shi a ƙasa. Ko miliyan 1 komanda bai da shi a ƙasa. Dama magana kuɗi ne, magana wanda da kuɗi ne, kuɗi a ba a kuɗi a tayar da komanda jarumi mai ilimi wanda zai shige muku gaba ba. Allah ta'ala ya tayar muku. To sai kuma suna cewa abin nan, shi bai da yalwa arziki irin nasu. Allah ta'ala ce ya ba shi ilimi da jarumta. Shi ne wannan abin nan, ƙarfin jiki da abin nan da Allah ta'ala ke magana. Allah ta'ala ce ya ba shi ƙarfin wato kenan zuciya da abin da jarumta da kuma ilimi. Wannan shi ne abin da ake buƙata a wurin abu na wurin shugaba. To su malam sun haɗa wayannan ababe duka. Kuma wani ya kawo mana wani wanda ya yi kama, ba ya zo daidai ba, ya yi kama da irin su malam. Kowane abu na wata ƙungiya na addini ko abin nan, wasu al'umma su kawo mana wani mutum tilo ƙwara ɗaya wanda ya yarda ya wuce gaba. Na da yawa muna ta ganin abin muna ba a ƙasar muke ba. Ana haza akan waƙa akan wani malami zai ce to mu dai mu mun san gwamnati ta fi ƙarfin kowa, mu ba ma ja da gwamnati, kaza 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 kaza. Saboda haka shi kenan, ko da gwamnati za su tana yanka su ma dai ba a ja da gwamnati. Ko su malam in suka kawo wanda dole sukan ce gwamnato mata. An ja da gwamnati. Wata gwamnati ake da ita a ƙasar nan banda ofisoshi da ke wakiltar yammacin duniya? Su ne kawai. Saboda haka alhamdulillah al'ummar nan in ta ga dama ta faɗaka, in ta ga dama kar ta faɗaka, mu dai kam alhamdulillah mun amsa kuma tuni muka yi nisa, shi yasa ma ake ganin jerin abu na shahidan da abu da ake da su. Ya rage mana tare. Na'am, kullum muna da kyakkyawan fata, muna kuma abin neman roƙon alheri da tausayawa daga Allah madaukakin sarki. Amma shi ya fi mu sanin al'umma. Amma fatanmu da roƙonmu shine ya tausaya ma al'umma din, ya cire mata tsoron da ke cikin wato kenan tattare da ita, ya sa ta zo ta sallama ma kira wannan bawan Allah, su zo a haɗe. ‘Yan kwanaki ne an kawar da wannan abin nan zalunci, an gama, kuma su ga sosai nizami na musulunci ya tabbata irin wanda Shehu Dan Fodiyo ya tabbatar da shi. Allah ta'ala ya haƙaƙar mana da wannan. Allah ta'ala ya ninninka kariya wa su malam. Allah ta'ala kuma ya fahimtar da ita al'umma din.
Idan mu kuma muna ƙara jinjina muku, muna ƙara jaddada matsayinku cewa ku ne gwarazanmu, kuma insha Allah muna nan mu ma muna ta fafutuka zai gani cewa mu ma Allah ta'ala ya riskar da mu zuwa gare ku insha Allah. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.